Yauwa, assalamu alaikum guys, barkan ku dai. Fatan kowa yana lafiya. Kamar yadda kuke gani, wannan waɗanda suka yi join community namu, wato na trading na Pocket Option, kamar yadda kuke gani. Wannan shine challenge namu na starting from $10. To alhamdulillah dai ana ta samun review mai kyau. Wannan shine course wannan ɗin gaba ɗaya complete, ga abin da za ku koya nan a ciki. Insha Allahu bayan ka yi payment, zan yi adding naka a cikin group ɗin nan kamar yadda kuke gani. To ga nan WhatsApp group namu kamar yadda kuke gani. Alhamdulillah, students suna ta samun alkhairi kamar yadda kuke gani. Wannan ya ce ya yi depositing $20, ok, $10, ya mai da shi $43. To ga wannan kuma kuna gani. Wannan $30 ya sa ya mai da ta $60, ya cire $30 na farko. Na biyu, daga $30 ɗin ya mai da ta dala ɗari da wani abu, shine ya cire $100. To kamar yadda kuke gani, yanzu haka live account nashi yana $200, gashi nan kuna gani, real account yana $229. Kamar yadda kuke gani, bari ku ji voice nashi.
Allah dai Ubangiji ya saka da alkhairi kawai, shine addu'a mu tsakaninmu da oga. Ka duba ka gani. Ranar, wallahi Allah, ranar 1 ga wata na fara na yi deposit da na ɗan samu kuɗaɗe. 1 ga watan 10 nan da muke ciki. Na yi deposit. Ranar 2 ga wata na yi deposit ɗin $30 ne nan. Ranar 2 ga wata na rubanya $30 ɗina ta koma $60, sai na cire $30 ɗin da na fara sawa. Gashi nan suka tura min ta kan email ɗina. Bayan na cire, ranar 4 ga wata kuma again na ƙara juya wannan dala. Gaskiya Allah ya saka da alkhairi. Na ƙara juya wannan $30 ɗin da na bari a ciki wacce zan dinga trading da ita. Ranar 4 ga wata na cire $106. Gashi nan shi ma receipt ɗin. To yanzu kuma bari in tura maka abin da ke cikin balance ɗin account ɗina again.
Kamar yadda kuke gani, wannan shine kuɗin da yake cikin balance nashi yanzu daga deposit na $30 kawai ya cire wajen $300 da wani abu zuwa 400.
Wallahi yanzu yanzun nan duba ka ga abin da ke cikin account ɗina. A yau kuma muna 5 ga wata na ganin ku. To $229.
To kamar yadda kuke gani, insha Allahu in dai har ka sayi course ɗin nan kuma ka yi focusing akan abun da ya dace, to insha Allahu za ka yi making sosai ma kuwa. In ka ga ba ka yi making ba, to gaskiya kana sa greed ne a trade naka ko kuma wani abu makamancin haka, ko kuma ba ka mai da hankali akan abun da ka koya a cikin course ɗin. Shine kun ga shi kamar yadda nake magana ma, shi bai kai 30 days ba kwata-kwata, 1 ga watan nan ya sa, amma ya samu abun da ya kai wajen $300 to $400 daga $30 deposit ɗin da ya yi. To shine, Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara kawo nasara.